Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Lalla kashi na 17. Ba ka ganin ina sai da ruwa da lemo, ta faɗa a tausashe. A ki ce Hajjaj ce a nan a gabana ma, yadda ya magana sai ba ta dariya. Duk da Hajjajin ce dai, ungo amshi wannan ki riƙe, dan na san lalurorin ku na masu ciki. Kana je a rugurguje ribar da jarin duka. Hannu ta sa ta amsa za ta karɓa tana godiya. Sai ga Rufaidan ta shigo. Idan ka gama ina da magana, ta faɗa idanunta akan kuɗin hannun Mama Amira take niyyar amshewa. Wanda kai ce ya kama ta. Ai ita da take kan ganiya ita ya fi cancanta ya ɗauki kuɗi irin hakan ya bata. Wa ya sani ma kullum sai ya bata, shi yasa baya fashin shiga, kuma ɗakin ta kullum yake fara shiga. Ga nan zuwa mu je, ya faɗa yana kuma nuna mata hanya. Yadda bata kula Mama Amir ɗin ba, ita ma sai ta sake tsumewa. Sai kamar bata ma gabanta. Tunda a ka'idance ita ya kamata ta soma gaida ta. Na farko ta girme mata a wajen miji, na biyu kuma har ɗakin ta ta tadda ta. Shikenan sai na dawo, Allah ya tsare mu. Ya amsa mata da amin kafin ya fita. Yana fitowa suka ga cibis da maman Ummi wadda ake ta gyare-gyare tun safe za a karɓi miji, yayin da Rufaida ke daga kicin tana ɗiban abincin kari. Sai duka kunnuwan tana tsakar gidan gaisa suka ita ma sannan ya miƙa mata kuɗin cefane. Ta amshe cikin walwala ta raka shi da addu'o'i, kana ita ma shaida mata za su duba Hajiya idan ya dawo. Wani murmushi Rufaida ta saki, an zo wajen plan ɗinta zai tafi daidai kenan. To Allah ya kama, ta amsa ba tare ta tambaye me za su je yi din ba. Fitowar Rufaidan ta daga kicin, kana ita ma ya gaya mata. To ta ce kawai ita ma ta gaba. Ganin ba ta yi magana ba kan neman shi ɗin da ta ce tana yi ba, sai sanya kai kawai ya fice daga gidan, yayin da Rufaida ta wuce ɗakin da tana waƙar. A hayye sama ruwa ƙasa ruwa, tana wasafa tsiyar da za ta tsula anjima. Wannan kenan. To yanayin nauyin jiki ta sanya ita ce ƙarshen shiryawa. Ta yi kyawu cikin lace bubu milk color da brown. Sai mayafi da ta yafa wanda ba babba ba ne ba. Can kasancewarsa ta san a motar gida za su dawo, ba ta da matsala. Takalmin kafar ta half kwabashu ne, milk blood, tsintsiyar sanye da wani auroro, tsintsiyar hannunta sanye da wani auroro mai guda ɗaya tal da zobensa. Ɗaurin kanta ya zauna ɗas kuma da tulelen cikinta, duk da tulelen cikin ba ƙaramin kyawu ta ba. Tunda dama can Halima mutum ce mai ado, ba wai kwalliya mai rakwacen ba. Ta yi ado mai kyawu da sanyi wanda bai cika ƙyale-ƙyale da yawa ba da kuma cika ido. Tana niyyar kulle ƙofar ɗakin ta, maman Ummi ta ma tana fitowa, maman Ummin na gaba ita kuma tana biye da ita. A baya tana yi wa Ummi da ke saba a kafaɗar ta wasa. Kafin su karasa suka hangi Rufaida tsaye bakin motar, yayin da baban Amir ke zaune cikin motar yana kunna ta. Sai da suka kusa gab da motar, Rufaida ta yi hanzarin buɗe gidan gaba za ta shige, wanda hakan ya sanya maman Ummi ƙara wuta. Sai taraf ta tsare ta tana duban ta. Me aka malama, idan baki san tsarin ba bari na gaya miki, ki koma su ɗin baya ki zauna. Wani duban sama da ƙasa Rufaidan ta yi mata. Kiyawa da zaki bani wannan umarnin, mota ai ta mijina ce ni ma. So saboda haka sai inda na ga dama zan zauna tukunna. Tana kaiwa nan ta soma ƙoƙarin tusa kai ta shige. Ka faɗa ta maman Ummi ta kama ta tura ta. Wallahi baki saki shigar min hurumi na ba, kin yi kaɗan wallahi. Kar ki saki taɓa ni, kar ki sake taɓa ni, na gaya miki. Ki bani hanya tun ban nuna miki true color ɗina ba. Dan ni ban saba faɗa ba, dan faɗa sai karya. Cikin zafi da jin haushin kalaminta, murya a kausashe ta ce, wace karyar? Ta faɗa tana nuna Rufaida da yatsa. Yatsa na fuska ta yi bayan ta kalle ta sama da ƙasa. Me faɗa? Me faɗa da ƴan matan mijinta tun ba su shigo ba mana. Aiko ba wani wata maman Ummi ta kai wa Rufaidan ma da cikin zafin nama ta goce daidai lokacin da mama Amir ya daka musu tsawa cikin fushi da hanzari. Ta buɗe sa ɗin shi ya fito zuwa inda suke tsaye. You are very stupid. A gabana? A gabana kuke faɗa? Gaban yarana? Tuni maman Ummi ta fashe da kuka saboda maganar da Rufaidan ta gaya mata. Ta yi bala'in ɓata mata rai. Kai baka ga abin da ta yi min ba, baka ji abin da take ce min ba ne ba, bana son na ji komai daga bakin kowa. Sai duka sai ta inda mama Amir ɗin ke zaune. Halima sai a sannan ta motsa ta tunda suka fara abin su kafafunta suka riƙe. Haka yasa ta buɗe mota ta shige gidan baya abinta ta zauna. Fito ki da gidan gaba ki zauna. Ya bata umarni kai tsaye, sai ta nake fuska dan ta san dan bata sha'awar zaman gaba da dukkanin su suke faɗa a ƙarshe, amma bata son ta Musa mishi tunda ya riga da ya zartar da hukunci. Hakan ya sanya ta matso ta fito riƙe da hannun Usman. Ya za a dake ni a hana ni kuka? Tsakanin da Allah an yi min adalci, ba wanda ake nuna wariyar launin fata a gidan nan sai ni. Kana kallo ita ta soma yin ba daidai ba, amma baka tsawatar mata ba. Kawai sai cika cewa Halima ta shiga ta zauna. Mama Ummi take faɗa cikin tsananin ɓacin da tana tsaye daga wajen motar bayan kowa ya shiga ya zauna. Zuciyar Rufaida ƙal ko iya haka ta san ta dasa ɓacin rai a zuciyarta. Yanzu zaki shiga mu tafi ne ko kuwa? Baban Amir da ke tsaye bayan ta ya faɗa cikin ɓacin rai shi ma, kamar yadda aka yi wa dole haka ta buɗe murfin mota cikin ƙunƙuni ta shige. Sannan ya zagaya ɓangaren sa shi ma ya shiga ya tada motar. Sai da ya hau tuƙi sosai sannan ya so magana. Me yasa kullum ba ku da wani buri da ya wuce ku ɓata min rai, ku raba gari gaban yaran ku? Ku dinga abu kamar wasu ƙananan yara ko waɗanda ba san ciwon kansu ba.
Baki Mama Ummi ta zumburo gaba, haushi na sake cika ta, tace, "Wanda ita zaka gaya wa, ita da bata da aiki sai neman masifa da bala'i. Wallahi ka ja mata kunne tun bata kai ni bango ba." Ta faɗa tana nuna Rufaidan da yatsa. Ya isa da Allah. Ya ɗan dubi Rufaidan da ke tsaye da ke ɗaya side ɗin, kana mai da hankalinsa ga titi. Bana son rigima, bana son masifa da tashin hankali. Duk wanda ke da girki ita ke zama a gaba idan tana da ra'ayin hakan. Idan ba ta da ra'ayi a karan kanta, tana da damar barwa uwarta. Ya faɗa yana yin shiru. Kusan ya faɗa haka ne saboda maman Amir, wadda ba kasafai zama gaban ke wada ke ɗaɗa ta da ƙasa ba, musamman idan yara za a fita, takan sanya yaran a gaba su biyu, ita kuma ta zauna a baya ita da maman Ummi. Sautari haushi kan cika maman Ummi, ta ga kamar wani sanabe ne ko fi'ili ko kuma tsabar baƙin ciki ne take mata. Maimakon ta bar mata, sai ta bar wa yara. Ke kuma Maryam, duk lokacin da ɗaya daga cikin su ta miki ba daidai ba, idan dai har ina wajen nan, ni ne shugaba, ni ya kamata ki bari ne hukunci da kaina, ba wai ke zaki hukunci ba. Shi yasa wasu lokutan da nake ƙyale ki hukunci idan har zaki iya din, sai daga baya sannan ki zo ki zarge ni. To daga yau sai yau, kar ki sake tsoma bakin ki ko yin hukunci kan abin da ya kamata a ce ni zan yi hukunci akai. Dukkanin ku ƙarƙashi na kuke, sannan kuma kowace idan ina son ta ne na aure ta, ba wai na aure ta ba ne ba dan na fi son ta akan ɗaya, ko ba na son haƙƙin kowaccen ku ya kai ni wuta. Saboda haka ku natsu ku gyara, don ba zan ci gaba da ɗaukar wannan sakarcin ba. Shiru suka yakan ya sanya mama Amir cikin taushi ta ce, "Kai haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba." Ganin haka ya sanya mama Ummi cewa, "To." Rufe da ko ta gyara zama ciki ciki ta ce, "Kai haƙuri." Ba wanda ya sake tankawa cikin sai ci gaba da tuƙinsa. Haka nan motar ita ma ta ɗauki shiru sai surutun Ummi da Mubarak. Usman dama tuni bacci ya ɗauke shi kan cinyar maman shi. Sai da suka zo wani waje da ake saida kilishi da dambun nama sannan ta ce, "Baban Amir, don Allah zan ɗan yi sayayya a nan." Wai waye kaɗan ya dube tana shirin tsaye da mota. "Me zaki siya?" Sai da ta lalubo kuɗin cikin jakarta kana ta miƙa masa. Kilishi na 1000, dambun nama na 1000, sai kuma kowane 500 500. "Yayi Hajjaju, kice yau daɗi za mu ci." Ƙaramin murmushi ta fidda tana kaɗa kai. Duk sai suka zuba mata idanu. Ta ɗauki kai kamar bata san suna yi ba. Baban Amir kawai tsokanar ta yake da barkwanci wani lokacin. Daga haka ya balle murfin motar ya fice. Shirin motar ta sake ɗauka, Rufaida ta gyara zaman ta bidiyo waya ta ɗaliban lambar Mariya ta kirawo ta. "Allah ya kiyaye min ke ƙawata," ta faɗa cikin salon na gogaggun ƙawaye. Gaisa suka yi sannan ta ce, "Ki turo min adres ɗinki fa, ina jin cikin satin nan zan shigo don akwai labari." Shiru na ɗan sakanni kana Rufaidan take ce da dariya. "Kina Allah kar ki ce min kin tsora tsota, mu kam yanzu ma muka ɗaure ta zugen mu zamzam, kowa sai ya gane shayi ruwa ne. To ina jiran ki sai kin turo." Da zaka ta katse waya daidai sanda Baba Amir ya dawo ya mika mata leda. Amsa amsa ɗaya ta mai na 1000 ɗin a ciki. Ɗaya leda kuma ta ce, "Ajiye min." Taɓe baki Rufe dai. Kishi da ƙyashi ya cika ta, wai har mama Amir ɗin tana da kuɗin siyan dambun nama da kilishi har na 3000. Da wannan tunanin ya ja motar suka yi gaba. Sanda suka isa gidan Hajiya sun same ta a zaune a falo, kafafunta miƙe saman fillo. Gefen ta da cewa ta zo duba ta bata tafi ba. Sai Alawiya ita ma da ta zo bata tafi din ba. Sai kuma Munawwara wadda ita ce karama a cikin su. Sai dai ba ina ce ke rikonta ba, tana wajen yar uwarta ne da bata taɓa haihuwa ba ta bata yar uwarta. Mama Amir ɗin ne akan gaba shi da yaran, sai Rufaida sai maman Ummi. Maman Amir ce take jin nauyin jikinta a ƙarshe wadda ke riƙe da hannun Usman. Shaƙo su da yaran ya sanya yadda suke tata shi ya suke tata ba sa ta uwarsu ma. La amarya ya yau ke ce a gidan mu, su ji da suka faɗa gaba ɗaya suna miƙewa, kowa baki baki har ƙeya, ita ma kanta idan hankalinta duka na kan Rufaida. Bakinta har kunne tsayawa maman Ummi ta kawai tana karantar su tare da mamaki yadda suke wannan nan da dan uban rawar kafar a kansu. Ga guri baƙuwar mu ki zauna, cewar Munawwara tana kwashe mata kaya daga saman kujera. Tana nuna mata wajen zama, idanu fes ta zauna abinta. Maman Ummi ta yi wa kanta mazauni ita ma saman kujera, yayin da baban Amir ya karasa kusa da innan ya zauna yana duban kafafun nata. Daɗi ya ishi Rufaida ganin yadda kowa yake ta nan nan da ita. Ina wuni, Rufaida ta faɗa tana zaune daga saman kujera. Lafiya lau ƴan nan, kuna lafiya? Lafiya ƙalau, muryar mama Ummi ta ratsa falon wadda ita ma ta so gaida inna. Murya a cushe cikin ɓacin rai da ganin baƙin su. A da ita suke wannan haba-habar da sanda suka zo gidan ita da maman Amir. Sanda suka zo gidan ita da maman Amir. Shine saboda butulci za su kware mata baya. Da ba ta auren Jibril ɗin ciki take da su kamar yadda su ma suke a cike da ita. Kana ganin su suka yi ruwa suka yi tsaki suka ba wa Jibril goyon baya bayan ƙara aure. Yayin da su kuma suke ganin ta zama mara mutunci. Kawai dan Jibril ya ce zai ƙara aure sai ina dan Jibril ya ce zai ƙara aure su ina ruwan su, ba aure ita aka auro ta shine za ta tsiro da wani iskanci na banza da wofi. Ciki ciki inda ta amsa mata. Ta mai da kanta wajen Jibril shi ma da ke gaida ta daidai sanda mama Amir ta shigo falon bakin ta ɗauke da sallama. Sujida da ke zaune zagaye da Rufaida suka amsa ta kama girmanta tun bayan da ta soma gane su waye su.
Tun auren maman Ummi. Hakan ya sanya kowace ta kama kanta. Babu mai mata rashin kunya ko kallon banza, don ko hira dama ba kasafi take yi da su ba sai wadda ta kama. Sanda zuwa suka mata ta amsa musu a mutunci, kana ta isa kai tsaye gaban innar ta zauna sosai gabanta. Tana mata sannu. Ke ce da sannu har kika iya fitowa a yadda kike ɗin nan? Murmushi ta wanda ke alamta jin kunya. Har yau bata bari ɗabi'ar kunya ta gushe a tsakaninta da surukarta. Ita kanta innar ta san da haka. Saboda kunyar maimakon ta amsa ta soma gaida ta ma. Ina yini inna, mun same ku lafiya? Lafiya ƙalau, ya gida da yaran? Lafiya lau inna, ya kuma jikin naki? Jiki alhamdulillah, ai da sauƙi. Kafar nan na matsa miki inna. Sai dai kamar ta tafi sai kuma ta dawo. Fuskar ta na nuna jimami wanda har cikin zuciyarta ne. Ko ba har cikin zuciyarta ba ne ba dai ya halatta ki nuna ko da iya fuska ne saboda kulawa da sake samun wajen zama. Barke dai, bar kawai Halima, abin sai addu'a kawai. Abu ne idan ya haɗu da tsufa. Insha Allah sauƙi zai zo nan kusa, muna ta addu'a ai. To Allah ubangiji ya amsa Halima, Allah ya muku albarka. Inna ta ƙara shi faɗa dan sosai da ta nuna kulawar abin ya mata daɗi har cikin zuciyarta, kanta a ƙasa ta ce amin inna. Ya jikin inna? Rufe da ta lura da yadda baban Amir ɗin ke ta kallon mama Amir ɗin ta faɗa. Don ita bata san bata da lafiya ba. Haka nan bata lura da hakan ba sanda suka shigo. Da sauƙi ta amsa mata kamar yadda kamar haɗa baki suke da maman Ummi wadda ranta ya fusata ya sake yin baki irin wajen cewa Allah ya ƙara sauƙi. Kai inna babu yawa fa. To an gode kin ji, Allah ya raba lafiya. Amin. Munawwara da ke leƙen mai aleda ta amsa. Daɗi ya cika ta ganin mutumin ta kilishi ta bayan mama Amir ɗin ita da Jidda dan yin rakiya. Yayin da baban Amir ya raka ta da idanu yana jin wani irin cikin ran shi game da ita, kimata da ƙaunarta na daɗuwa a cikin zuciyarsa. Yarinyar nan ba dai ƙoƙari ba Jibril, Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka da uwar gida ta gari. Innar ta faɗa cikin sanyin jiki saboda tuna abubuwan da suka faru a shekarun baya. Murmushi ya shafa kanshi. Wallahi ko to Allah ya sake haɗa kanku ya ba da zaman lafiya. Ka zama adali dai. Insha Allah inna. Daga aka yi aji mata abin da zai bata suka yi sallama ya fito. Sannan suka isa gida tana ƙoƙarin fita ya mika mata ɗayan leda. Karɓi kar ki manta da kayanki, don idan kika manta cinye shi zan yi tas na samu ganima. Murmushi ta zura kafar ta ɗaya waje kana ta dube shi. Af, ai faɗuwa ta zo daidai da zama, dama naka ne. Ka tafi da shi ka cinye, amma ka san wa yara na kar ka taushe duka kai ɗaya. Cikin mamaki fuskarsa da murmushi ce, kai kai kai, babbar kyauta ai kuwa, na gode. Madalla ta faɗa tana ƙarasa ficewa wanda Rufaida ta tsaya jin ƙwaƙwaf ita ma sai sannan ta fita tana taɓe baki game da zagin mama Amir ɗin a cikin zuciyarta. To a nan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir.